Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta mayar da martani wa Malam Nasir El Rufai. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta mayar da martani kan zargin da tsohon gwamnan jihar Malam Nasir El Rufai ya yi cewa tsohon kwamishinan sa an sace shi ne ta hannun wata ƙungiyar 'yan garkuwa da mutane, inda suka jaddada cewa babu wata irin ƙungiyar cikin rundunar 'yan sandan ta Najeriya. A cewar 'yan sandan, an kafa su bisa tanadin kundin tsarin mulki na shekarar 1999 wadda ya ɗora musu alhakin kula da doka da oda. Rundunar ta buƙaci tsohon kwamishinan da ya tabbatar da gaskiyar kowane zargi kafin ya yi magana a fili. A wata sanarwa da kakakin rundunar DSP Mansur Hassan ya fitar, ya ce an jawo hankalin rundunar 'yan sanda ta jihar Kano kan wata magana da aka danganta da tsohon gwamnan jihar Malam Nasir El Rufai a shafinsa na X, inda ya yi zargin cewa tsohon kwamishinan sa Malam Ja'faru Sani an sace shi ne ta hannun wata ƙungiyar 'yan garkuwa da mutane da ya kira da ƙungiyar Uba Sani, wadda ya ce su ne 'yan sanda. El Rufa'i ya kuma ce Ja'faru an ajiye shi a gidan yari ba tare da rahoton farko na 'yan sanda FIR ko tuhuma daga ma'aikatan shari'a ta jiha ba. Don gyara wannan magana, rundunar 'yan sanda ta ce babu wata ƙungiyar 'yan garkuwa da mutane a cikin rundunar 'yan sandan Najeriya. 'Yan sanda wata hukuma ce da aka kafa bisa dokar kasa, kuma aikinsu shine kare doka da oda. 'Yan sanda sun bayyana cewa suna da ikon kama da bincike duk wadda ake zargi da aikata laifi bisa tanadin doka. Kowane mutum, kamfani ko gwamnati na da damar aika korafi ga 'yan sanda, kuma idan aka ga an aikata laifi za a tura batun gaban kotu domin fuskantar shari'a. Rundunar ta yi kira ga jama'a, musamman wadda suka riƙe makamai, da su yi takatsantsan kan yin zarge-zarge marasa tushe ga hukumar tsaro. Ta kuma gargaɗi cewa irin waɗannan zarge-zarge da ba su da hujja na iya jefa jama'a cikin ruɗani kuma su raunana martaban hukumar tsaro. Sanarwar ta kara da cewa ya kamata 'yan ƙasa su nemi haƙƙinsu ta hanyar doka idan suna da ƙorafi, maimakon su yi maganganu da kan iya hassada hargitsi a ƙasa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.